الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 3 ga watan Ramadan, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan 3 shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta, a wannan unguwa ta Barakallahu, nan gidan bayan Mandinawa, inda muke gabatar da gwargwadon abin da ya sauwaka ga 'yan uwa mata na tafsiri. Kuma mun faro shi daga Suratun Naba'i cikin Sahihu Ibn Kasirin. A wannan ita ce rana ta farko a ɓangaren su. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa Ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi cikin wannan littafin, Allah ka ba mu ikon yi, na bari kuma Allah ka ba mu ikon bari. Duk abinda aka faɗa cikin wannan littafin, a Allah Maɗaukakin sarki na rahama ya haɗa mu da shi, na azaba kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu da ainihin wato shi. A kamar yadda aka sani, yanzu bai wuce mana saura surori guda huɗu mu kai ƙarshe ba. Ga wannan littafin, sunansa Majalisun Nisa'i fi Ahkamid Dima'i Tabi'iyya. Wani malami ne ya yi shi majalisi ɗaiɗai har majalisi guda 82. A la'akari da yana daga cikin abin da yake da alaƙa da matsaloli wanda suka shafi jinin mata da rikice-rikicen da ke ciki. Su mun kai ƙarshe insha Allah. Wanda littafin akwai shi, wayanda suke mahalatta ne za mu ba su, kuma shi za mu dawo yi da izinin Allah. Ya yi ƙoƙari ƙwarar gaske gaske a cikin wannan littafi, kuma duk matar da za ta yi ƙoƙari ta bi karatun, wataƙila in an kai ƙarshe ko zuwa iya inda aka tsaya, to za ta fita daga cikin rigingimu waɗanda suke da alaƙa da hukuncin abin da ya shafi matsala ta ainihin wato jini. Amma yanzu bari mu tafi cikin tafsiri. Mun tsaya suratu ainihin wato Almasad. Akar makallahu, bismillah. Eh, tabbat yada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kamar sai sun ƙara shi ɗan kaɗan gaskiya, sai sun ƙara shi ɗan kaɗan in zai ƙaru. Ba ta da ƙarfi ne? To mu je.
تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
A Malam Ibnu Kasir yake cewa a tafsiru Suratul Masadi, a ya ce wa hiya makkiyatun, wannan sura ce da ta sauka a Makka. Bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tabbat yada Abi Lahab, hannayen Abu Lahab wato sun taɓe, Wa tabba, shi ma kansa ya taɓe ya halaka. Ma agna anhu maluhu, dukiyarsa ba ta masa amfani ba, wa ma kasaba, da duk aikin da wanda yake da alaka da yadda zai samu dukiyar. Allah ya ce sai ya sila naran, wallahi tabbas sai ya shiga wuta nan gaba, wutar da take za ta lahabin, ma'abuciyar gobara. Wa mar'atuhu, sannan da matarsa za su shiga wutar, ba shi kaɗai ba, wacce take hammalatal hatab, wacce take ɗaukar ainihin wato itace da ƙayoyi tana sawa a hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake bi. Fi jidiha, saboda a cikin wuyanta akwai hablun, igiya, min Masad, ko dai wanda aka ainihin wato a na wuta. An ibn Abbas anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, daga Abdullahi dan Abbas, manzon Allah kharaja ila al-bataha, ya fita wani guri da ake ce masa Bataha. Fasa'id al-jabal, sai annabi ya hau dutse. Fanada, sai manzon Allah ya kira, sai ce ya sabbahu, ya ku jama'a wanda aka wayi gari yau tare da su. Fastama'at ilaihi Quraish, sai Quraishawa suka taru wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya biyo bayan umarni guda biyu. Umarni na farko da Allah ya fara ba annabi, mun wuto shi, shine manzon Allah ya tashi karatu, shine dalilin saukar da suratul Alaq, shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Bayan da manzon Allah yana zuwa kogon Hira ya je zauna, daga baya a kogon Hiran mala'ika izo isame shi masa wahayin cewa ya tashi ya karatu. To daga nan sai mala'ika ya ɗauke. Da ya ɗauke, annabi yake cewa bainama ana amshi, wata rana ina cikin tafiya a garin Makka, isamitu sautan min sama'i, sai na ji wani sauti daga sama. Farfatu basari, manzo Allah ya ce sai na daga idona, ina daga idona, fa idal malakul ladhi ja'ani bi Hira'in, sai na ga mala'ikan da ya zo ya same ni a kogon Hira a sama. Yace sai na ga mala'ikan jalisun alal kursi baina samai wal ardi, sai na gan shi a zaune akan kujera tsakanin sama da ƙasa. Yanzu a ce kawai kina tafiya kin tashi, sai kawai ki hango ga wani zaune akan kujera a sama, kuma ke kaɗai kike kallon shi. Manzo Allah ya ce faru'ibtu, daga nan sai aka firgitar da ni. Sai na dawo gida, sai na ce wa matata na Khadija, zammiluni, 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 ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Manzo Allah yana lulluɓe a mayafi, sai Allah ya ce masa ya ayyuhal muddathir, me?
يا أيها المدثر.
Kun ga sai Allah ya ce masa ya ayyuhal muddathir, ya kai bawan da ka lulluɓa da mayafi, shine al muddathir. To tunda yana cikin mayafi yanzu ya lulluɓa, me Allah yake so? Sai Allah ya ce masa me?
قم فأنذر.
Allah sai yake masa to qum, ka tashi, fa anzir, wa'azi nake so ka ci gaba da yanzu. Yanzu wa'azi manzon Allah zai shiga can, an ce ya tashi ya karatu, da wannan ne ya zama annabi a matakin farko. Da haka suka ce da wannan umarnin ne manzon Allah ya zama ar-rasul, tunda akwai bambanci tsakanin annabiyu da ar-rasul. Da haka Allah ya ce qum fa anzir, tashi za ka yi ka ci gaba da yin wa'azi. Allah ya ce wa rabbaka me?
وربك فكبر.
Sannan wa rabbaka fakabbir, Ubangijinka subhanahu wata'ala, Allah ya ce ka girmama shi ta hanyar bauta masa shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Sannan Allah ya ce me?
وثيابك فطهر.
Sannan Allah ya ce wasu ya baka fatahir, sannan tufafinka ka tsarkake su. Da haka malamai suka ce tsarkake tufafi ya ƙunshi abu biyu. Na farko, idan namiji ne, ba a so mutum namiji ya sa tufafi ya wuce idan sahu, yana jan ƙasa kamar tantabara. Shi yasa in duniya da gaskiya, mata ne ake buƙatar su saki kayansu, namiji ya ɗage nashi. To amma sai aka sabawa annabi, sabawa ta taho mu gama. Wani lokaci sai maza su saki kayansu, mata kuma sai su ɗage nasu. Sannan yana daga cikin ma'anan wasiya baka fatahir shine farko ana buƙatar mutum ya tsarkake zuciyarsa tsakaninsa da Allah.
To akwai tsarkin zuciya, a tsarkake ta daga shirka, sannan a tsarkake ta daga haɗa haƙƙin Allah da wani, sannan a tsarkake ta daga haɗa haƙƙin manzon Allah da wani. Yadda Allah yake shi kaɗai bai da abokin tarayya wajen bauta, to a wajen magana ta addini haka manzon Allah yake shi kaɗai. In ya faɗa ba a gwama maganar annabi da maganar wani a cikin addini. To sannan sai a tafi mataki na biyu, sai jikinki ya zama yana da tsarki, sannan sai ya zama kuma inda zaki bauta ma Allah a zamanto yana da tsarki. To da yawan mutane sukan damu da tufafin su ya tsarki, inda za su bauta ma Allah ya zama yana da tsarki, amma zuciyarsu ko oho wajen ya zama wannan zuciyar tana da tsarki. Da haka Allah sai ya ce wasu ya baka fatahir, ka tsarkake tufafinka. Sannan Allah ya ce mai
والرجز فاهجر.
Kun ga Allah ya ce wa rujiza, gumaka, fahajur, Allah ya ce manzo Allah ya kaurace musu. Sannan ya ce masa me?
ولا تمنن تستكثر.
Sannan kada annabi ya kyauta yana neman ainihin wato ƙari. Sannan ya ce masa me?
ولربك فاصبر.
Sannan ya ce masa wali rabbika fasbir, ga Ubangijinka kaɗai za ka yi haƙuri. Saboda me? Aikin da'awa ka yi haƙuri. Duk kosan da ko tashi kuka yi ga an tara wata a nan wani ana wanta dan Allah ki haƙuri, kun san akwai wani abu da ya faru. Haka kawai ba za zuwa tare ana cewa wanta dan Allah ki haƙuri ba. To da me? To sai ya zamanto mai ba da haƙurin fa yana cewa annabi haƙuri shine Allah da kansa fa. Ya ce masa wali rabbika fasbir, ka yi haƙuri zuwa ga Allah kaɗai, saboda aikin wa'azi yana da wahala. Shi yasa cikin abin da za mu karanta na suratul Masad ɗin nan, wanda asali kalmar Masad tana nufin igiyar da aka tumka da dabino, da aka sai zamanto mata gidajen aure sun kasu gida huɗu. To idan mun faɗi kowane ɓangare, to ke za mu dawo sai mu kalli ke kuma gidan naki wani irin gida ne. Kuma ki saurara da kyau ki yayin da za mu faɗi gidajen aure kaso huɗu, to ki tsaya da kyau ke ki ga wani nau'in gida ɓangaren gidanki yake, za ki ji. To da Allah ya ce wa annabi wali rabbika fasbir, ga Ubangijinka kaɗai za ka yi haƙuri, da haka yanzu ka tashi kai wa'azi. Wannan yasa shekarar da Nana Khadija ta mutu tana daga cikin shekarun da tarihi ba zai taɓa mantawa da su ba, dan a lokacin da Allah yake cewa annabi ya haƙuri, ya tashi yana da awa, dukkan irin gudunmawar da ya kamata a ce mace ta ba mijinta ta fuskar da'awa, babu wani abu da ya rage wanda Nana Khadija bata ba manzon Allah ba. Shi yasa Nana Aisha take cewa tun da nake ban taɓa kishi akan wata mata ba irin yadda na yi kishi akan Nana Khadija, domin ba ta duniya sai ya zamanto manzon Allah yana yawan faɗan alkhairanta, yana yawan faɗan alkhairanta. Har wata rana take buga misali, tana ganin kanta budurwa ce, take ce masa yanzu fadama ce wannan, shanu sun shiga sun yi kiwo, wannan kuma shanu ba su shiga ba sun yi kiwo. Ta yaya za a yi a haɗa fadamar da shanu suka shiga suka yi kiwo da wacce ba a shiga ba? Manzo Allah ya ce mata na gane abin da kike nufi, kina nufin cewa ita tunda ta taɓa auren wani, ke kuma baki taɓa auren kowa ba sai ni. Annabi ya nuna mata cewa wallahi har yanzu Allah bai bashi mata ba wacce ta fita. Abinda manzon Allah ya nuna kenan. To wani lokaci saboda ba kwa son zaman lafiya, haka kawai ku zo ku samu mutum da uwar gidansa, wai kuma mace tana so sai ta ɗago kafaɗa, tana so ta gane wai da ita da ita matsayinsu ɗaya ko ba matsayinsu ɗaya ba. Ina ruwanki? Ke dai abin da ke gabanki ki abin da ke gabanki kawai. Shi yasa lissafi yake ta ƙwace muku sai kuka kasa zaman lafiya. Kaga wata mijinta ya auro, an auro ki, in kika kalli wacce Allah ya haɗa ku zama da ita, wata ta haife ki, wanda ko a majalisin nan kuka haɗu za ku yi mu'amala a wuce, wannan tazaran da ke tsakanin ki na shekaru ya cancanta ki mata kowace irin girmamawa, ba wai zaman miji ba. Amma saboda lissafi yana kwacewa mata, da sun je zaman aure sai ta ga ai bata cancanta mutunta ta ba, ita ma mata ce, ita ma mata ce. Don ba in ba wajen mata ba, a ina ke wannan lissafin? Duk duniya babu inda babu seniority, ba inda ba na gaba. Wannan dalilin yasa daga ranar da Ta shiga wannan layin, Annabi ya nuna mata cewa wannan matsalar mata duk da ba ta duniya, no go area ne, ba a tsallakawa. Daga ranar Nana Aisha ta riga ta rufe wannan babu. Saboda haka da wata tsohuwa da wata mata ta shigo kai, haka manzon Allah zai tashi ya taro ta. In an yi magana sai ce ai wannan kawar Khadija ce, saboda ita na Khadija fa innaha kanat wa kanat wa kanat. Sannan haka Annabi zai sa a siyo rago ko tinkiya a yanka, ya ce a kai ma wanci, a kai ma wanci, a kai ma wanci. Sai ce saboda ƙawayen Khadija ne suna shigowa lokacin da take nan, ta yi abin da ba za a taɓa manta ba. Saboda haka 'yan matan nan, ku kiyaye kanku, kar ku je ku ga mutum da matarsa ya aure ta ba shi da ko sisi, haka aka sha wahala, ki je ki ce ba za ki mutunta mai mata ba, kuma ki ce wai kin je kina so a zauna lafiya. Duk lokacin da kika auri miji kika samu yana son wani abu, to ta yashi san abin zaki sai ku zauna lafiya. Amma ki zo ki ja layi ki ce ki a tafi ba ki yadda ba, da mai tafi ki? A ya za ki ce da mai tafi ki? Farko tafi ki shekaru, eh, sannan sun daɗe tare da shi, ta riga ki auren shi. Inda aikin gwamnati kika je kika samu mutum ya yi shekara 12 a ma'aikata, sai aka ɗauke ki aiki, sai aka ce siniyan ki ne, kin isa ki faɗa wa ma'aikatar cewa da mai wane ya fi ki? Ai ba ki isa ba. Yayin da suka ce siniyan ki ne wance, ita za ta jagoranci kaza saboda kin same ta a ma'aikatan nan shekara 12, ai baki isa ki koma gefe ba ki ce a'a, da mai tafi ki? Ita ma fa digiri take da shi, ke ma digiri kike da shi. Kin san ƙarya ne. Ko kina da digiri, tana da digiri, tunda tana da working experience na shekara 12 kafin ki zo ki fara aiki, wallahi tallahi kin san cewa da ke da ita ba ɗaya kuke ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Wannan lissafin da kuke lissafin banza ne, ku bar shi, ba shi da wani amfani. Da haka da Allah ya ce wa Annabi wannan, to sai manzon Allah ya tashi, sai kuma Allah ya ƙara ce masa wa anzir ashira ta kalme.
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Allah sai ya ce wa manzon Allah wa anzir ashira ta kal aqrabina, kai wa danginka na kusa gargaɗi da wa'azi. To lokacin da Allah ya sake faɗa wa Annabi cewa bayan an ce wa'azi, to yanzu waɗanda ake so yi ma wa'azin danginsa na kusa ake so ya musu wa'azin. To shine manzon Allah ya je wannan wajen Butaha ɗin nan ya tara mutane. Da ya tara mutane shine fastama'at ilaihi quraishin, sai Quraishawa suka taru. Da suka taru, faqala, sai manzon Allah ya ce ara'aytum, ku bani labari, ba ku gani ba, in haddathtukum anna al-aduwa musabbihukum aw musikum, idan yanzu na baku labarin cewa makiya da asusuba da safe ko da yamma za su zo ku kawo muku hari, a kuntum musaddiqin tusaddiquni, za ku gasgata ni? Qalu na'am, suka ce eh, haka ne, za mu gasgata ka tunda kake cikin mu shekara 40 ba mu ka taba ganin kai ƙarya ba. Yanzu ta yaya za ka zo ka ce mana ga makiya nan za su kawo hari kuma mu ce maka ƙarya kake? Qala, sai manzo Allah ya ce musu to fa inni nadhirul lakum bayna yaday azabin shadid, wallahi ina muku wa'azi gabanin azaba mai raɗaɗi daga wajen Allah ta zo muku. Kuma a wannan, a wasu hadisan, dukkan dangin shi sai da ya kira su, ya yi musu kira ga mamme dan ɗabbaka umarnin Allah, sannan ya dawo yana kira keɓantacci, ya banu wane, ya banu wane, ya banu wane, ya ku ƴaƴan wane. Kai kira fa sai da idan gana har kan Fatima ƴar manzon Allah, ya ce mata ya Fatima ta binti Muhammadin, ya ke Fatima ƴar Muhammad, ki nemi abin da kike so na dukiya ta, tabballaka manzon Allah kenan. To shi kuma nan take Allah sai ya saukar da mai da martani cewa tabbat yada abi lahabin watab. Abu Lahab da shi da hannayensa Allah ya ce sun taɓe kuma ya hasara, ila akhiriha. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, fa qama yanfudu yadayhi, da Annabi ya faɗi maganar sai miƙe yana kakkaɓa hannunsa haka, wa huwa yaqulu, yana cewa tabban laka sa'iral yawmi, halaka ya tabbata gare ka, yana nufin ga Annabi a raguwan wuninnuka da suka wuce. Alihada jama'atana, dan wannan ka tara mu. Fa anzalallahu tabbat yada abi lahabin wa tab. Al-awwalu, na farko, Du'a'un alaihi, muguwar addu'a ne ga shi Abu Lahab ɗin. Wasani, na biyu, khabarun anhu, ba da labari ne bayan addu'a, sannan kuma ba da labari ne tabbas da gaske cewa bala'in shi ya tabbata gare shi. Fa Abu Lahabin hada, wannan Abu Lahab ɗin fa da kuke karantawa a Qur'ani, huwa ahadu a amamin Rasul sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin ammomin manzon Allah. Idan an ce ammi fa shine dan uwan mahaifi. Baban Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da ƴan uwa waɗanda suka fito uba ɗaya da shi. Ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo duniya, yana da ƴan uwa waɗanda suka zo tare da shi. An fahimta yi? Da haka yi zamanto mahaifin da ya haifi baban Annabi a Hashim kenan, to yana da 'ya'yan da sun fi 13, in an haɗa da mata suna da yawa. To ko da musulunci ya zo, sai zamanto galibinsu duk sun rasu sun koma zuwa ga Allah, daga ciki har da baban manzon Allah Abdullahi. Wanda baban manzon Allah ko da ya auri Nana Aminatu bai kai shekara 20 ba a duniya. Sai ya zamanto da cikin manzon Allah sai Allah ya ɗauke shi ya koma zuwa ga Allah. Yana daga cikin abin da Allah ya tsara bisa ga wani wato hikima tashi, baban manzon Allah lokacin a shekarun da bai kai shekara 20 ba, bai taɓa auren kowa ba sai ita. Ita ma bata taɓa auren kowa ba sai shi, kuma auren saurayi da budurwa. Bayan da aka ɗauki Annabi, mahaifinsa ya bashi yana ciki ya zo duniya, bayan shekara 6 ita kuma mahaifiyarsa Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke ta, sannan Allah ya hana ta yin wani auren. Saboda me? Allah bai yadda ba a ce akwai wani mutum a doron ƙasa wai ƙanin Annabi ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba wannan mutumin a doron ƙasa, babu. Da ko da musulunci ya zo sai zama mutum huɗu suka rage: akwai Hamza, akwai Abbas, akwai Abdulmuttalibi, sannan akwai Abu Lahab, Abu Talib kai. Mutum nawa muka faɗa muka ce ko da musulunci ya zo su suka rage cikin ‘'yan uwan mahaifin manzan Allah? Mutum nawa muka ce? Akwai Abbas, akwai Hamza, akwai Abu Talib, akwai Abu Lahab. To shine wannan Abu Lahab ɗin wanda Ƙur'ani ya sauka a kansa. Shi Abu Lahab ɗin nan fa da ake magana a kansa yanzu fa, da baban Annabi da shi babansa ɗaya fa. Kuna ganewa kuwa? Saboda haka yanzu akwai tambayoyi da za mu dinga yi. In muka yi yanzu kamar wannan abin da na faɗa, na ce ko da musulunci ya zo, a cikin ‘'yan uwan mahaifin manzan Allah mutum huɗu suka rage wanda suka fito uba ɗaya da shi. Akwai Hamza, shine Sayyidina Hamza wanda aka kashe shi a Uhudu. Akwai Abbas, baban Abdullahi ɗan Abbas. Akwai Abu Lahab, akwai Abu Talib. Mutum nawa? To irin waɗannan tambayoyin zan dinga yin su, duk kuma wacce ta amsa da izinin Allah ko kyautar da za mu dinga bayarwa ta kuɗi, kuma za mu dinga zuwa da envelope na kuɗi a nan gurin za mu aji. In na jefa abu zan ƙyale ku, wata rana kawai ana cikin karatu zan tambaya, duk wacce ta ba da amsa in Allah ya za mu ɗauki envelope ɗin na kuɗi mu bata. Eh, wadda haka yanzu mun ce ko da musulunci ya zo mutum nawa suka rage cikin waɗanda suke da alaƙa da mahaifin Annabi? Mutum huɗu. Akwai Hamza, akwai wa Abbas, akwai Abu Talib. Abu Talib shine baban Sayyidina Ali, shi yasa Sayyidina Ali ake ce masa ƙanin Annabi, kamar yadda shi ma Abbas ƙanin manzon Allah ne. Sannan akwai Abu Lahab. Ana ganewa? To da musuluncin nan ya zo sai biyu suka musulunta, shine Abbas da Sayyidina Hamza, sai suka musulunta.
Biyu sai ba su musulunta ba, shine da Abu Talib da Abu Lahab. Ɗaya ya nuna wa manzon Allah soyayya ta ƙarshe shine Abu Talib, ɗaya kuma ya nuna wa annabi ƙiyayya ta ƙarshe shine Abu Lahab. Kuna ganewa? Wayannan su ne raguwar da musulunci ya samu. Biyu suka musulunta, biyu ba su musulunta ba. Ɗaya ya nuna wa annabi soyayya ta ƙarshe, ɗaya ya nuna wa annabi ƙiyayya ta ƙarshe. To wannan wanda ya nuna wa annabi ƙiyayyan nan ta ƙarshe fa shine wanda annabi ya tara su yana ce musu, ya kuwa ne, ya kuwa ne, ya kuwa ne, kowa ya tseratar da kanshi daga kaza. Ya miƙe ya kalli manzon Allah ya ce, ah, wai dama saboda wannan ka faɗa mana wannan maganar bannan ka tara mu, to tabballaka ya Muhammad. To shine malam yake cewa fa Abu Lahab hada huwa ahadu a amami Rasulillahi wasmuhu Abdul Uzza bin Abdul Muttalib. Cikakken sunan Abu Lahab shine sunansa Abdul Uzza bin Abdul Muttalib. Da haka in an tambaye ki ko da a wata jarrabawa ce an ce ana so ki faɗa mana menene sunan Abu Lahab, sai ki ce sunansa Abdul Uzza bin Abdul Muttalib. Wa kunyatuhu Abu Utbata wa innama summiya Aba Lahab. Shi alkunyarsa ana ce masa Abu Utbata. An ce masa da Aba Lahab ne lishtiraq wajhi, saboda fuskarsa tana da haske, kamar yadda wuta in an kunna ta belar wutar yake da haske. Daga nan ne ake ce masa Abu Lahab, saboda shi ma fuskarsa tana da haske. Wa kana kathirul aziyati li rasulillahi, yana da yawan cutar da manzon Allah wannan mutumin, kun baban su ɗaya da mahaifin manzon Allah fa. Amma daga lokacin da annabi ya bayyana ya ce addini za a yi, shi kuma yake ganin ya kamata ya tasa manzon Allah gaba, banda cutar da shi babu abin da zai. Shi yasa wani mutum yake cewa wata rana ina wata kasuwa, ya ce ban san waye manzon Allah ba, ban san waye Abu Lahab ba. Ya ce ina ganin mutum yana yawo yana wa'azi yana cewa mutane ku ce la ilaha illallah ku rabota, ga wani mutum shi kuma a bayansa duk in yi magana sai ce ƙarya yake, maƙaryaci ne, ka ku yarda da shi. Sai na ce to shi wannan mai maganan yana cewa qulu la ilaha illallah, a ce la ilaha illallah za a rabota, waye shi? Sai aka ce ai shine Muhammad. Me yake faɗa? Ai ya ce shi annabi ne. Ya ce to shi kuma wannan wanda yake cewa ƙarya yake yana fa fiye da shi ba. In ya faɗa magana sai ce ƙarya yake, kan ku yadda da shi, maƙaryaci ne. Ya ce waye wannan? Sai aka ce masa ai dan uwan mahaifinsa ne, amma yake bin annaba a baya, duk inda manzon Allah ya magana ya miƙe ce mutane ƙarya yake, kan ku yadda da shi. Shine kasiratul aziyati li rasulillahi wal bigdati lahu, da kuma kin manzon Allah, wal isjira'i bihi, da wulaƙanta manzon Allah, wat tanaqqus lahu wa lidinihi, da kuma ƙoƙarin tauye darajar annabi da addinin da manzon Allah ya zo da shi. Daga nan ne za ku gane babu ruwan Allah da nasabarka da wani. Yawa, duk wanda za a ɗauko a ce muku ai wane jikan wane ne ko ɗan wane ne, wala da jikan da ɗan duk suna da amfani ne in jikan da ɗan suna da alaƙa da Allah mai kyau. Nasaba ba ta da alaƙa da darajar ka da wani. Amma yanzu wasu sun zo sun rikita addini. Eh, wasu sun zo sun rikita me? Sun rikita addini. An koma cewa da nasaba ake gane girman mutum a gurin Allah, wanda kuma shine kiran da Allah ya yi a cikin suratul Hujurat, ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Kun ga da ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, sai ya ce inna khalaqnakum. Mu yana da alaka da annabi ta fuskar baban su ɗaya da baban manzon Allah, amma lokacin da bai bi Allah ba yayi ma annabi abin da ya mai, kun ga Allah bai kalli cewa wai baban su ɗaya da baban annabi ba, abin da ya saukar na Qur'ani akan shi kuma za a ci gaba da karantawa haka ila yawmil qiyamati.
Wanda ya ga dama ya yi imani, wanda kuma ya ƙaryata Allah akan haka, aje lahira yadda ya ɗaukan ma wancan mataki, shi ma haka Allah subhanahu wata'ala zai ɗaukan masa mataki. Saboda ba a gane addini da girma a gurin Allah saboda wane shi ɗan wane ne ta fuskar jini kawai, me kai wa Allah ta fuskar binsa, wannan shine ma'aunin da ake gane cewa. Da haka nan gurin kun ga an buga misali dawa da ɗan uwan mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To haka aka buga misali da Annabi Nuhu ta fuskar ɗansa. Haka kuma za mu ga cewa an buga misali a baya abinda muka karanto ta fuskar matar Annabi Lut da kuma matar Annabi Nuhu. Haka kuma za mu ga cewa cikin abin da za mu faɗaɗa bayani an buga misali da matar Fir'auna. Saboda duk wacce kada wacce ta zauna saboda tana da alaƙa da wani ko matan malami ce ta ƙi yin abin da ya dace, billahi allazi dan kina auren malami aka tafi lahira, na rantsi miki da Allah, in ma kika yi wasa to ke naki bala'in ma daban ne. Wannan ai shine dalilin da yasa ko ga matan Annabi Allah ya ce musu: ya nisa annabi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin, duk wacce ta zo da alfasha a cikin kuma bayyane, Allah ya ce yudha'af laha al'azabu dha'ifaini, Allah sai ya ninka mata azaba ninki biyu, saboda ku matan manzan Allah ne. Yanzu a cikin abin da yake na bakin ciki, daga cikin ƙalubalen da wani lokaci masu da'awa suke samu, wata matar kawai shaharar mai da'awar take kallo, shi take so ta aura, sai ta zo kuma sai ta ƙoƙari sai ta rusa gidan, ya gina, in ya fata sai ta rusa. Akwai wani malami daga cikin malamai, wallahi lokacin da yake ta wasu maganganu ban gane me yake faɗa, sai bayan da ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, wasu matsaloli suka taso, sannan sai na gane lokacin da yake dare yake wasu maganganu, a shi yana cikin matsalar. Yana cewa idan kana mai da'awa, ƙalubale da za ka samu da fuskantar matsalar da tafi kowace shine duk abokan gaban da kake da su a waje, ya ce wallahi ba su kai maka ƙalubale ba irin Allah ya jarrabe ka da mace a cikin gida, kai kana ginawa ita ta rusa. To wannan yana daga cikin cin amanar da wasu matan ke wa mazajensu. Kuma wata ba wai za ta tsayar da abin akan kinganka ba, hatta 'ya'yan da kuka haifa, dan kawai ta ɓata ma rai, buƙatar ta biya akan abu mai kyau za ka ɗora su na tarbiyya, in ka fita sai ta ruguza abu. To shine suke cewa mata ya bulugul bunyani wa man tamamahu, yaushe ne gini zai kai ƙarshe? Idan kunta tabnihi wa ghayruka yahdumu. Kana gina gini, amma da ka gama daga safe zuwa yamma, in ka tashi gobe za ka dawo ka ci gaba, sai wani ya zo ya rusa ginin, gobe in ka dawo sai ka dawo sabo. Na Allah, yaushe za a gama ginin? Ba ranar da za a gama ginin. To wannan yana daga cikin cin amanar da wasu mata suke yi a ainihin wato yanzu. Shi yasa nake ce muku kar ku dinga zargin in kun ga wani yana da alaka da ilimi ya auri mace ya rabu da ita. Ku binciki me ya faru aka rabu. Wanda duk lokacin da ka gane mace ba Allah a gabanta, ka rabu da ita, shine zaman lafiya, inda kai Allah kake nufi. Wannan shine. Da haka fa qauluhu, faɗin Allah ta'ala da ya ce tabbat yada abi lahabin wa tab, ay khasirat wa khabat, ta taɓe kuma ta yi hasara. Wa dalla amaluhu wa sa'yuhu, aikin sa da ɗawainiyarsa sun lalace. Wa tabbat ay wa qad tabbata haqqaqa khasaratuhu wa halakuhu, lalle ya tabbata hasararsa da kuma halakarsa. Wa qawluhu, faɗin Allah da ya ce ma agna anhu maluhu, dukiyarsa bai amfanar da shi ba, wa ma kasaba, ya'ani waladahu, da dukiyar da ya tara da 'ya'yan da ya haifa, tun da wancan lokacin yana cikin abin da ake alfahari da shi akwai yawan 'ya'ya. Shi yasa Walid ibn al-Mughira yana daga cikin wanda su ma suka matsawa Annabi. Allah subhanahu wata'ala ya ce masa zarni wa man khalaqatu min
ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا.
Allah ya ce zarni, ku ƙyale ni, ku banni, wa man khalaqatu wahida, da wanda na halicce shi ni kadai, ba wanda ya bani gudunmawa sanda zan halicce shi. Sannan Allah ya ce me?
وجعلت وجعلت له مالا ممدودا.
Waja'altu lahu malan. Kun ga waja'altu lahu, na sanya masa malan mamduda, dukiya wacce take abin shimfiɗawa. To shi ma nan kun ga dukiyar shi yasa Allah ce ma agna anhu maluhu. Sannan wa me?
وبنين شهودا.
Sannan ga manyan 'ya'ya da yake da su wanda ba yadda za a yi gwamnati ta juya sai da su. To shi ma haka yana da manyan 'ya'ya wanda yake takama da shi, shi yasa Allah ya ce ma agna anhu maluhu, wallahi dukiyarsa ba za ta yi masa amfani ba, wa ma kasaba, da abin da ya aiki na hanyar samar da 'ya'yansa a duniya. Da haka Annabi Ibrahim da ya faɗa ya ce Allah wa ghafir li abi innahu kana min
واغفر لأبي إنه كان من الضالين.
Kun ga wa ghafir li abi, ya ce Allah ka gafarta wa babana, saboda innahu kana min ad-dallin, babana yana daga cikin waɗanda suke batattu ne. Da ya faɗa haka saboda yana ganin cewa yana annabin Allah, bai kamata Allah ya tashi alkiyama ba a ce kuma a matsayinsa na Abul anbiya, baban annabawa, sannan Allah ya masa wani hukunci na daban ga mahaifinsa. Shi yasa ya ce wala me?
ولا تخزني يوم يبعثون.
Sai ya ce Allah kada ka kunyata ni ranar da zaka tashi kowa da kowa, a ce ina annabi, ina baban annabawa, sannan a ce ina ji ina kallo a ce ga babana za a tafi wuta da shi. Allah kada ka kunyata ni a wannan rana. Da ya faɗa haka Allah sai ya ce masa me?
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Allah sai ya ce masa yawma la yanfa'u malu, rana ce da dukiya ba za ta yi amfani ba da 'ya'ya, wala ba su da amfani. In kika ga dukiya da 'ya'ya sun maka amfani, to taimaka maka suke gurin bin Allah. Sai ya ce illa man atallaha bi qalbin salim, wala sai wanda ya zo wa Allah da zuciya tsarkakakkiya, shine kadai abin da Allah yake buƙata. Wadaka ku fahimci da dukiya da 'ya'ya amfaninsu gaba ɗaya shine su taimaka maka gurin bin Allah a lokacin da ka samu dama a rayuwarka ta duniya. Shi yasa a nan Allah sai ya ce ma agana anhu maluhu, dukiyarsa wa ma kasaba, da 'ya'yansa ba za su yi masa amfani. Haka da wannan ne malamai suke cewa ɗan mutum yana daga cikin kasab ɗinsa aikinsa. Shi yasa yanzu in kika haifi ɗa, kika mai tarbiyya ta kirki, kika bar duniya, duk abin da yi na sakamako mai kyau Allah sai ya ci gaba da baki ladan, ba zai tsaya ba. Kazalika kuma wallahi in kika haifi ɗa, kika mai tarbiyyar banza, kika tafi kika bar shi, billahi allazi duk abin da ya ɗiba sai an ɗiban miki. Yawwa, kuma gwargwadon adadin 'ya'yan da kika yaye na banza kuma da gudunmuwarki, in kika tafi kika bar duniya, to gwargwadon irin abin da ke ma za a dinga kamfatan miki. Yawwa, saboda haka kowa sai ta duba ta gani wace irin tarbiyya take mai 'ya'yanta a yanzu. Saboda mafi yawanci wallahi lalacewar gidaje daga hannunku yake. Shi yasa za ku ganin Allah ya ce ma agna anhu maluhu wa ma kasaba, dukiyar da 'ya'yan ba za su mai amfani ba. Iyaye maza suna ƙoƙari wajen sun ɗauki amana sun ba ku akan 'ya'yan da galibi rayuwarsu tana hannunku, sai sun fita sai ku kuma ku yi akasin abin da suke ɗora ku akan shi, ko da kuma wannan abin shine daidai, shine maslaha. An fahimta yi. Wa qawluhu, maganarsa da ya ce sayasla naran zata lahabin, ai zata shararin, da sannu zai shiga wuta ma'abuciyar tartsatsi, wa lahibin, da gobara, wa ihraqin shadidin, da kuna mai tsanani. Wa mar'atuhu hammalatul hatab, wato matarsa wacce take ɗauke da itace. Wa kanat zawjatuhu min sadati nisa'i Quraish, matan Abu Lahab tana daga cikin shugabannin Qurayshawa. Wa hiya Ummu Jamil, sunanta Ummu Jamil, haka ake ce mata. Wasu muha, sunanta ko alkunyata Arwa bintu Harb bin Umayya, wa hiya uktu Abi Sufyan, sunanta Arwa bintu Harb bin Umayya. Da haka yanzu inda za a tambaye ki wannan matar da Qur'ani ya faɗa ya ce wa mar'atuhu, matarsa mai sunanta shine Arwa Bintu Harab bin Umayya sunanta ken, Arwa bintu Harab bin Umayya. Da haka su alkunyata Ummu Jamil, amma sunanta Arwa bintu Harab bin Umayya. Wa hiya uktu Abi Sufyan, yar uwa Abu Sufyan ce. Kuma kun san dama tunda daga Banu Umayya ta fito, to suna da alaka dama da Annabi, alaka ta jini. To shi kuma na faɗa muku, a gurin Allah ba ruwan Allah da wai kana da alaka da wani alaka ta jini, ka bi shi ko ka bi shi ba, ita ce maganar da ake. Wa kanat aunan, ta kasance tana taimako, li zawjiha, ga mijinta, ala kufrihi, akan kafircin da yake, wa juhudihi, da musu da yake wa Annabi, wa inadihi, da kangarewarsa. Falihada takunu yawmal qiyamati, haka za ta kasance ranar alkiyama, aunan alaihi, ta za ta ci gaba da taimaka masa, fi azabihi, wajen yi masa azaba, fi nari jahannam. Yadda nan a duniya ta bashi gudunmuwa akan banna, to haka za a je lahira, haka za ta ci gaba da bashi gudunmuwa wajen yi masa azaba cikin jahannama. ولهذا قال تعالى, saboda haka ne Allah sai ya ce wa mar'atuhu hammalatal hatab, matarsa tana ɗauke da ainihin wato ƙayoyi, fi jidiha, kuma a wuyanta akwai hablum min Masad, akwai igiya wanda aka ainihin wato tufka shi, ya'ani tahmilul hataba, tana ɗauke da itace ko ƙayoyi, fatalqi ala zawjiha, sai ta jefa wa mijinta, liyazdada ala ma huwa fihi, dan ya ƙara abin da yake kai. Wa hiya muhayyatun lidhalika musta'iddatun lahu, tana shirya wannan kuma tana tattalin wannan. To a nan ne muka ce za ku samu gidaje sun kasu gida huɗu. Na farko, akwai gidan da yake irin gidan Annabi Ibrahim da Annabi Zakariya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya taimaki gidan ya zamanto mijin mutumin kirki ne, matan ma mutanen kirki. Allah ya ba mu labari cewa wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Allah ya ce wa Zakariya, ka ambatan musu Annabi Zakariya, idh nada rabbahu, lokacin da ya kira Ubangiji ya ce rabbi la tadharni fardan, Allah ka banni ni kadai, lokacin bashi da ɗa, yana fatan ya haihu, wa anta khairul warisi. Da ya tsaya yana ta wannan addu'a, shi yasa malamai suka ce yana daga cikin addu'o'in da wanda ya riƙe yayin da ya rasa ɗa ya dage ya ta yi ta rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warisi, insha Allah Allah zai kawo. Da ya ci gaba da yin wannan, Allah sai ya ce fastajabna.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Kun ga Allah da ya tsaya yana addu'a, sai Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka karɓa addu'ar da yi, wa habna lahu Yahya, muka bashi da Annabi Yahya, wa aslahna lahu zawja, sannan muka inganta matar, mutuniyar kirki ce. Sai Allah ya ce innahum kanu, to da ɗan da uban da matar sun kasance yusari'una fil khairati, suna tsere wajen aikin alkhairi, waye da una na ragaban wa rahaba, suna bauta mana, suna jin tsoron abin da ke gurin mu na azaba, sannan suna ƙaunar abin da ke gurin mu na rahama. Allah yake wa kanu lana khashi. To akwai gidan da yake haka. To dan Allah ki duba ki gani, in mijinki mutumin kirki ne, tsakaninki da Allah ke kin yadda mutuniyar kirki ce? Sannan kuma yau inda za a ce za ki bar duniya kina daga cikin waɗanda mazajenku sun shiga matsalar da suna ganin sun rasa gurbin da ba wata mace da za ta iya cike shi saboda kirkinta, kina daga cikin waɗannan? Sannan ki duba ki gani, kina daga cikin waɗanda duk lokacin da namiji ya ɗauko abu na kirki taimaka masa kike yi wajen gyara abin, ko a'a gudunmawa kike bayarwa gurin rusa abin? Wannan shine na farko. Ɓangare na biyu shine Akwai waɗanda za ku ga mazajen mutanen kirki ne, amma matan mutanen banza ne, 'yan iska. Wannan shine misalin da Allah ya bayar. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa daraballahu matsalan lil ladina kafaru mar'atu.
وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Kun ga Allah ya ce wa daraballahu matsalan, Allah ya buga misali waɗanda suke kafirai. Akwai matar annabi Nuhu, akwai matar annabi Lut. Allah ya ce kanata, wayannan matan guda biyu sun kasance ta hata abdaini min ibadina salihin, ga mazan mutanen kirki. Don ƙarshen nagarta a gurin Allah, Allah ya naɗa kai ce kai annabi ne. To sai Allah ya ɗauko wasu mata guda biyu, sai ya sa su su rayu ƙarƙashin waɗannan bayan Allah nagartattu mutanen kirki. Amma me ya faru? Allah sai ya ce fa khanatahuma, sai suka ha'ince su. To sai ki duba ki gani, akwai gidan da zaka ga tabbas da gaske mijin mutumin kirki ne. Wani ma in aka kalle shi aka kalli matar sai aga ai ba haɗi. In ba kaddara da jarraba ba, ta yaya za a yi wance ta zama matar wani? Eh, to sai suka ha'ince su saboda abin da suke yi daban, su ma abin da suke yi daban. Shi yasa kuka ga lokacin da mala'iku suka zo suka samu annabi Lutu, ƙarshe lokacin da ran shi ya ɓaci, yana ganin cewa baƙi ne fa suka zo gurin shi. Ya za a yi baƙi su zo gurin shi maza kawai daga jin labari baƙi sun zo ku taso? Daga ƙarshe ya ce musu ƙala law anna li bikum quwwatan, ya ce wallahi da ina da ƙarfi ko akwai wata jama'a da zan haɗa kai da su in yaƙe ku da na yi akan wannan ɓannar da kuke. Da suka zaburu, sai mala'iku suka ga hankalin annabi Lut ya tashi, sai suka ce qalu ya Lut inna rusul rabbika lan yusilu ilayk. Ya kai Lut, mu da ka gani a haka ba mutane ba ne, mala'iku ne muka zo a suran mutane, wala ba wanda zai iya ƙarasowa gurinka. Da haka fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli, ka ɗibi mutanenka ku fita wani yanki na dare, wala yaltafit minkum ahadun, kada kowa ya waigo, illa mar'atak, sai matarka, ita kan in za a fita banda ita. Allah ya ce innahu musibuha ma asabahu, saboda wallahi duk bala'in da za a yi wa mutanenka sai an hada da ita an musu, saboda ta yi me? Ta yi ha'inci. To sai ki duba ki gani tsakaninki da Allah, in mijinki mutumin kirki ne, to ke mutuniyar kirki ce. In ba ta kirki ba ce, to ki ƙoƙari ki zama na kirki. In ba haka ba, to yayin da shi yake na kirki ke kika zama ta kirki, to yanzu ha'inci kike a ƙarƙashi. Wannan shine ɓangare na uku. Kuma tabbas kun san akwai gidajen da suke haka. Akwai waɗanda mazajen mutanen kirki ne, kuma su ma matan sun san cewa mutanen kirki ne. A unguwar da ake zaune da mazajen an yadda cewa wane mutumin kirki ne, amma ya samu jarraba ta ɓangaren matar da yake aure. Eh, ita ta yi nan, shi ya yi nan. Eh, kuma musamman yanzu babban bala'in mata, ni dai ban san yadda aka yi ba Allah ya jarrabi mata da bin bokaye. Kowace akwai rashin imanin da mace za ta je ta akan miji. Na rantse da Allah, mijinta ko annabi ne bai kamata ta je ta wannan ba. Kun ga dai ƙarshen ƙololuwar daraja a ce mijinki, in dai darajar a wajen Allah kike neman ta, a ce annabi ne ko, to ko annabi ne. Ni wallahi tallahi in na kalli wasu mazajen, in an zo gabana matan na rigima akan su, sai in ta mamaki, saboda mutum ne katilan makatulan, da ma wani kuɗi yake da shi, in ana rigima a kansa na da sauƙi. Sai ki ga namiji ne kullum fafutuka yake yi, yana fita ya nemo abin da za a ci, amma wasu ki ga a haka wai mata rigima suke akan shi, rigimar da ta sa su biye-biyen malaman tsubu. Wata tana ganin a haka sai ta mallake mijin ta ƙwace ita kaɗai. Wannan wani irin bala'i. To shine sai ɓangare na uku, Akwai lokacin da ake samun jarrabawa, ku ga ga mace mutuniyar kirki, amma Allah ya jarrabe ta da mutumin banza. Shine wa daraba Allahu masalan lil
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة.
To kun ga nan gurin Allah ya
ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
To kun ga nan gurin Allah subhanahu wata'ala sai ya magana, sai ba da misali da matar Fir'auna. Wa daraba Allahu masalan lil ladina amanu imra'at fir'aun. Da haka matar Fir'auna sai ya zamanto ga ta kololuwar daraja ta kirki, amma Allah ya jarrabe ta da mutumin banza. To ta fuskar ƴaƴan da za a haihu a matsayin zuriya, da Allah ya jarrabi mutum ya zamanto bai da uwa ta kirki, da Allah ya jarrabi mutum bai da uba na kirki, wanne ne ya fi maɗa amfani, wanne ne ya fi cutar da shi? Eh? Kun fahimci haɗarin? Yaro in ya taso, babansa ko ya kai Fir'auna lalacewa, in Allah ya azurta shi da uwa ta gari, wallahi da wuya lalacewa uban ya taɓa yara. Amma wallahi imanin mutum ko ya kai na Abubakar Siddiƙu, in Allah ya jarrabai da uwa ta banza, wallahi da wuya imanin baban ya mai amfani. Saboda wasu mazajen zaka ga ba ma a gari suke zama ba, galibin rayuwa ko kun sani, ko yare uwa take da shi, uba yake da shi, in yaro ya taso sai ya fara iya yaren baban shi mama kafin ya iya yaren baba, saboda ita take da alaka da shi. Shi yasa amana da aka ce za a tambaya, to mace ma shugaba ce a gidanta, bayan shugabancin da Allah ya ɗora wa mijinta akan ƴaƴanta, to Allah subhanahu wata'ala sai ya tambaye ta akan wannan amana. To shi yasa kowa sai ta je ta duba ta gani, in ke mutu ne kirki shi Allah ya jarrabe ki da wanda ba na kirki ba, sai ki haƙuri, musamman lokacin da Allah ya sa ‘ya'ya suka shiga, sai ki ƙoƙarin ya za ki ‘ya'yanki su tashi kasi hali irin na uba. Eh? Amma yana da mugun haɗari a samu mutumin kirki Allah ya jarrabe shi da matar da ba ta kirki ba. Wannan rashin kirkin ba a kansa kaɗai zai tsaya ba tsakanin shi da ita, wannan rashin kirkin sai ya yi tasiri ga 'ya'yan da aka haifa. Da haka nan gurin za ku ga Allah ya faɗa cewa wannan matar wa mar'atuhu hammalatul hatab fi jidha hablum min masad. Wasu suka ce min masad ɗin nan shine annaru, wuta. Wakila wasu suka ce hammalatul hatabi shine kanat tamshi bin namima, tana tafiya da annamimanci, ta ɗauko maganan wannan, ta ɗauko maganan wannan dan ta haɗa rigima. Wakila wasu malamai suka ce hammalatul hatab kanat tad'u ash-shawka fi tariqi rasulillahi, takan ɗora ƙaya a hanyar da ta san manzon Allah zai yi. Waqtarahu Ibnu Jarir. Wakila wasu suka ce kanat laha qiladatun fakhira, takan sanya abun wuya na alfahari, shine fi jidiha hablum min Masad. Faqalat, take cewa la unfiqannaha, wallahi wa'annan abun wuya nawa na zinari da alfahari sai na kashe su fi adawati Muhammadin, wajen kiyayya da manzon Allah. Ya'ani fa aqabaha Allahu minha hablan fi jidiha min masadin nari. To tunda tana sanya abun wuya na alfahari a duniya, kuma tana ganin za ta iya siyar da shi ko nawa ne ta kashe dan adawa da annabi, shi kuma Allah sai ya musanya mata, ya ce to tunda haka ne, wannan abun da take alfahari da shi a duniya sai mun musanya mata na wuta gobe alkiyama. Wakila wasu suka ce almasadu shine allifu, wato bawan dabino. Wakila wasu suka ce almasadu silsilatun zar'uha 70 zira'an, za a sa mata sarƙar da ya kai zira'i tsawo 70. Wa an sauri ya ce huwa qiladatun min narin, abun wuya na wuta, tuluha 70 zira'an. Tunda nan ta sa abun wuya na alfahari, to gobe alkiyama sai an sa mata sarƙa ta wuta wanda tsawonta ya kai zira'i 70. Qala al ulama, malamai suka ce wa fi hadhihi surati, a cikin wannan sura, mu'jizatun zahiratun, akwai mu'jiza wacce take bayyane.
Wa dalilin wadihun, da kuma dalili a bayyane, alal nubuwata, akan annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fa innahu munzu nazala qawluhu ta'ala, domin tun lokacin da Allah ya saukar da sayasla naran zata lahabin wa mar'atuhu hammalatal hatabi, tabbas Abu Lahab sai ya shiga wuta ma'abuciyar ƙunuwa, sannan da matarsa wacce take ɗaukar ƙauyoyi ta sa a hanyar da manzon Allah ke bi. Fi jidha hablum min masadin. Fa akhbara anhuma, sai manzon Allah ya ba da labari a kansa ta hanyar Qur'ani, bi shaqa'i wa adamil iman, cewa sun taɓi. Tunda aka ce sai sun shiga wuta, to alama ne ba za su taɓa yin imani ba. Lam yuqayyid lahuma an yu'mina wala wahidun minhuma. Dan haka Allah subhanahu wata'ala bai kayyade ba ɗaya daga cikin su imani, la batinan wala zahiran, wala musirran, la musirran wala mu'linin, a ɓoye ko a bayyane, a asirce ko wanda ya bayyana. Fa kana hadha min aqwal adillati al-bahira al-batina. To tunda an ce za su shiga wuta, alama ne za su mutu ba imani. To da Qur'ani ba gaskiya ba ne, sai su ƙaryata annabi, sai su dawo, sai su tuba. To tunda Allah ko ya ce ga yadda za su mutu, to ba wanda ya isa ya canza haka, a hakan kuma suka mutu. To shine Ibnu Kasir yake cewa fa kana hada min aqwa al adillati al bahira al batina ala nubuwati zahira. Wannan yana daga cikin dalilai waɗanda suke masu ƙarfi na ɓoye wanda suka tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na bayyane, cewa shi annabi ne, Allah subhanahu wata'ala, Allah ne ya aiko shi. Da haka insha Allah za mu tsaya nan, la'akari da ranar farko ne, kuma mun ce za mu dinga yin tambayoyi. Sannan kuma zan zo da wani littafi, zan dinga jijjefa wasu abubuwa, kuma tabbas da gaske in na tambaya kwana ɗaya, biyu, uku haka, zan sake tambaya. Duk wacce ta ci, insha Allah akwai kyaututtukan da za mu dinga yi. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu ga wucewar Ramadana lafiya. Kun ga wasa-wasa aka fara, yanzu shekara ta huɗu kenan. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.